من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ‘Yan uwa musulmi na cikin wannan gari Illela Cofal, ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Shagari, mune muku sallama ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dokta da ya gabata ya ja hankalinmu game da wani abu mai matuƙar muhimmanci a cikin addinin musulunci, shine al'amari na sallah, wanda ita ce wadda manzon Allah ya ce ita ce ginshikin addini. Wanda ya tsaida ita ya tsaida sallah, ya tsaida addini. Wanda kuma ya barta, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to hakika wannan mutumin ya kafirta. Dokta, Allah ya saka da alkhairi, tare da fatan abin da dokta ya karantar da mu Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. To ni kuma maudu'in da na ɗauka ya sha bamban da na dokta, saboda na kalli yanayin abin da ya tara mu a wannan gurin. Ba komai ba ne illa walima ta aure da ɗan uwanmu ya yi, wanda ni kuma ina ganin nan zan ɗan karkata ɗan tunatar da mu kan wasu abubuwa da suka jibinci sha'anin aure da sha'anin zamantakewa a gida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana muwafaka ya kuma yi mana jagoranci. Tun fil azal da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi halitta annabi Adam alaihi salam, shi Allah ya fara halitta. Bayan ya halicci annabi Adam alaihi salam, sai ya halicci kuma Hawwa'u daga wani ɓangare na jikin annabi Adam alaihi salam. Sai Allah ya umarci annabi Adam da ya yi wani dogon bacci. Yana baccin nan Allah ya gama halittar Hawwa'u. Ko da annabi Adam alaihi salam ya farka, sai ya ga wata halitta a gefensa irin shi, amma akwai bambanci. Kowa ya san bambancin da ke tsakanin halittar namiji da kuma halittar mace. Saboda haka sai sha'awa ta kama shi. To a wannan lokaci Allah ya ce mashi, a'a ya Adam, kar ka taba sai ka biya sadakinta. Ya ce, ya Allah, menene sadakinta? Allah ya ce, to ka yi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka annabi Adam ya yi salati ga manzon Allah kafin Hawwa'u ta halasta a gare shi. To tafiya ta yi ta tafiya, tafiya ta yi ta tafiya, har aka zo ga Allah ya halicci namiji, ga kuma Allah ya halicci mace. Tilas ko ka yadda ko kar ka yadda, akwai alaƙa tsakanin mace da namiji. Wannan alaƙar kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, zuyyina linnasi
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين.
Maimaita so ɗaya nan gurin kawai.
زين للناس حب الشهوات من
Tawa ala ramma.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah ya ce mun ƙawata ko an ƙawata wa mutane hubbu shahawati minan nisa'i, so na sha'awa game da mata. Wai maza ake faɗe, Allah ya ƙawata masu so na mata. Kan kaga wani ya ce maka wai wane yana son mata, to shi baya so. In baya so ya yi aure ko bai yi ba? In baya so to kada ya yi aure. Amma in dai ya yi aure to shi ma yana so, domin Allah shi ya ƙawata wannan. To Allah tabaraka wa ta'ala da ya faɗi wannan aya, da an tsaya nan kadai da shi kenan, amma sai Allah ya ƙara wani abu a gaba. Allah ya ce wal banina. Bayan an ƙawata mana son mata, to kuma Allah ya ƙawata mana son ɗiya. Bayan an samu matan, to kuma ana son a samu ɗiya. Bayan an samu albanina ko, sai Allah subhanahu wataala ya ce wal qanadiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda, da kuma taskoki na abubuwan da zaka ajiye na zinariya da azurfa. Allah ya ce duk Allah ya ƙawata mana mu so mata, mu so yaya, sannan kuma mu so dukiya. Kowa yana son waɗannan abubuwan. Allah ya ce wal khailil musawwamati, da kuma dawakai lafiyayyu. Wai kamar yanzu ne a ce maka ga aure kayi, ga ka haifa, ga kuma dukiya ka tara, to bayan dukiyar nan kuma kana son ka hau manya-manyan motoci lafiyayyu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal an'ami, da kuma dabbobin gida. Ma'ana kana da rago, raguna, tumaki, shanu, wanda in buƙata ta zo a ɗiba, a yanka, a soya, a yi farfesu, a ci, a ji daɗi. Ga mata, ga yaya, ga dukiya, ga mota, sannan kuma ga kayan ci. Sai Allah ya ce bayan wal an'ami, sai ya ce wal harth, da kuma kayan marmari irin su lemu, irin su abarba, irin su ayaba, irin su dawa, irin su gero, irin su shinkafa. Duka waɗannan suna ƙarƙashin wannan alharth. Bayan Allah ya kawo waɗannan abubuwa, sai ya ce zalika mata'ul hayatud duniya. Waɗannan su ne jin daɗin rayuwar duniya. Allah ya baka kayan abinci ka aje, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka motoci, Allah ya baka yaya, kuma Allah ya baka mata. Allah ce duk wanda Allah ya ba wannan, zalika mata'ul hayatid duniya, waɗannan su a jin daɗin rayuwar duniya. Amma sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. Bayan waɗannan jin daɗin, in ka ji tsoron Allah, ka kyautata masa, ka yi abin da ya kamata a kanka, Allah ya ce to a wajen Allah to akwai kyakkyawan makoma a gare ka ranar gobe alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi sa wani hadisi kullum na ji malamai sun karanta hadisin, sai na ji wani irin daɗi a cikin raina. Ban sani ba ko wani yana jin wannan daɗin, amma ni dai ina jin daɗin wannan hadisin. Manzo Allah ya ce ad-dunya mata'un, ad-dunya mata'un, ita duniya jin daɗi ne, jin daɗi ne na rayuwa. Amma wa khairu mata'iha, amma mafi alkhairin jin daɗin duniya, almar'atu saliha. Allah ya baka mace wadda as-saliha, mai ladabi da biyayya, mai kyautata maka, Mai kulawa da haƙoƙinka, mai yawan ibada, mai kulawa da ɗiyanka idan ka bari. Wannan in Allah ya baka ita, to Allah ya baka jin daɗin rayuwar duniya. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayyana mana, yace akwai abubuwa guda hudu idan Allah ya baka su ingantattu kuma lafiyayyu, to Allah ya baka jin daɗin duniya. Jama'a, kowa ya saurara ya ji waɗannan abubuwan. Sai ka auna wannan magana da kai kanka a inda kake. Na farko, manzo Allah ya ce a baka gida yalwatacce naka na kanka, ba na haya ba, ba na aro ba, naka ne. Ba gidan da za ka shiga 'ya'yanka 12, guda takwas suna nan ɗakin, kai kuma da kai da guda biyar kuna ɗaki guda a matse. A baka yalwataccen gida, 'ya'yanka biyu na can, 'ya'yanka biyu na can, 'ya'yanka biyu na, in ma daidai ne, kowa Allah ya ba shi gidan kai yalwatacce naka. Idan Allah ya baka wannan, to ya baka wani yanki na jin daɗin duniya. In ko Allah ya baka akasin haka, cikin kunci, kila ma gidan haya kake, wata na karewa mai gida ya zo ya fara kwankwasa maka gida, ba ni, ba ni, ba ni. In ka ki baka samu hali ba, a ce na baka notice, ka rasa ina za ka sa kanka, an shiga cikin damuwa. Don haka abu na biyu, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abun hawa lafiyayye, in doki ne Allah ya baka, in jaki ne Allah ya baka, in keke ne Allah ya baka, in mashin ne, babur, in mota ce Allah ya baka lafiyayya, daga ka tashi kawai sa makulli za ka yi, ka yi kikin ta tashi, inda duk za ka je baka shakka. To in Allah ya baka abun hawa lafiyayye, malam, sai ka gode ma Allah, ka ji daɗi. Amma in aka baka akasin haka, kullum sai an yi turi, a yi ta turi har yan turin su gaje, malam, kana cikin damuwa. Abu na uku, wanda Allah ya ce makwabci na ƙwarai. In Allah ya baka makwabci na ƙwarai, daga nan in Legas ka tafi baka shakka, baka shakka cin amana. Daga nan in London ka tafi, daga nan in ina ka tafi, ka san da cewa in matsala ta tashi a gidanka, makwabcinka na ƙwarai ne zai kula maka ya taimaka ma. Malam, sai ka gode ma Allah. Idan ko ka rasa haka, kullum daga nan kafin ka je gida ka dawo, kafin ka je ofis ka dawo, kafin ka je kasuwa ka dawo, kana cikin tashin hankali, saboda makwabcin fitinanne ne, kullum fada, kullum tashin hankali. To idan baka samu makwabci na ƙwarai ba, akwai matsala. Allah ya samu dace. Sai na huɗu, almar'atu saliha.
Allahu akbar.
Allah ya baka mace saliha, wanda shine muhallin shahid. Allah in ya arzurta ka da mace ta ƙwarai, malam, ka gode ma Allah. Idan kuma Allah ya haɗa ka da yar bala, na ce bala, idan na ce yar bala, to ku kara min da i. Idan Allah ya haɗa ka da yar bala, to malam, ka halaka, ba ka da kwanciyar hankali. Don haka jama'a, jama'a, mu yi roƙi Allah, Allah ya ba mu mace wadda saliha. Ka je ofis ka wahala, ka je makaranta ka wahala, ka je gona ka wahala, ka je kasuwa ka wahala, ka dawo gida ita ma kuma ta wahalar da kai. Malam, tashin hankali ya ishe ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Baya haka na gane ma ya wuce.
Kana mura ne? Ji kana mura.
Babu damuwa. Allah ya samu dace. To na faɗi alaƙa da ke tsakanin maza da mata. To shi kenan don ka ga mace ta halasta gare ka haka nan? A shari'ar musulunci akwai wani mataki da ake bi kafin wannan alaƙar ta halasta.
Shine Allah subhanahu wataala ya magana suratul nisa'i, fankihu ma baba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Wannan ayar ita ta halanta wannan alakar, ita ta halasta wannan alakar tsakanin mace da namiji. Dole akwai ka'idoji, ka'idojin nan a biya sadaki, ka'idojin nan a samu shaidu, ka'idan nan a samu waliyai. In aka samu haka sai a kulla alaka ta hanyar aure, sai a samu waɗancan abubuwan. Shi yasa manzon Allah ya ja hankalinmu ya ce mana da samarinmu, wanda duk yake da hali to ya yi aure. In ya yi aure, Allah subhanahu wata'ala zai rufa mashi asiri. Allah ya taimake mu. Saboda haka ganin malam ya janye mana alarama, an bani hutu na huta, amma ba na kare abin da na zo da su ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Ku yi haƙuri, inda hali wata rana za mu ƙara haɗuwa a garin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Abdullahi Yunusa kenan, sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto. Wani iyawar Allah, malam ya shiryo mana wa'azi mai muhimmanci ƙwarai da gaske, amma kuma Allah ya yi ikon sa yana fama da mura. Da haka an ji muryar ta malam ko? Da ba haka ba da ba mu tsaye da malam ba, da mun ji karatu mai yawa. Allah ya saka wa malam da alheri. Wata bishara da nake mara Dr. Abdullahi Yunusa shine muna cikin Shagari. Shagari baya ci wannan karamar hukuma ba ta cikin karamomin hukumomin da muka sani ana su da wa'azi. Idan Malam Muhammadu ya riƙe ka, to kai zaka gudu da kanka, domin akwai lungu da saƙo, akwai inda Malam Muhammadu ya taɓa ketawa da mu da forces ita, sai mun yi haka mu yi haka mu faɗa aje a yi wa'azi. Da haka na san wani lokaci za su lalabo ka ƙwarai da gaske a shiga lungu da saƙo ana da awanan nan.